Za mu yi ƙoƙari mu fara biyan su kuɗaɗensu ga baki ɗai. Ko nawa mutum ke bi, in miliyan 1 haka bi, in miliyan 2, in miliyan 2 da 900, in 500 haka bi, in 200, amma ka bar su kuma bana ka yi deposit ɗin kuɗi, to za mu ƙarfafa maka mu fara biyan su waɗannan kuɗaɗe domin mu taimaka musu su samu damar sauke farali.
Ɗan Kullum TV, Ɗan Kullum TV, Ɗan Kullum TV, tashar al'umma.
Rahman Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'ad. Mai girma sakataren wannan hukuma, mai girma bakon da muka yanzu, shugaban karamar hukumar mulki ta Ƙauran Namoda, Alai Kasimu Sani Ƙaura, PRO namu na wannan kwamishin, 'yan jarida muke wannan wuri, assalamu alaikum. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, da ya ba mu ka ikon yin wannan majalisi. Kuma muna godiya yau wannan rana ta Juma'a mun waye gari da wani albishir mai daɗi ga al'ummar jihar Zamfara. Idan kuna iya tunawa, ranar da Allah ya ƙaddari muka yi bikin shigowa wannan ofis, mun haɗa ma al'ummar jihar Zamfara halin da muka samu ainihin ita wannan kwamishin, wato Zamfara State Hajj Commission. Mun same ta cikin hali mawuyaci, inda yake muna da al'ummar jihar Zamfara waɗanda an maniyyata masu son zuwa aikin haji tun daga 2019, 2020, 2021, 22, 23, sun ba da kuɗin ajiya ga wannan hukuma, waɗanda suka kai mutum 504 waɗanda suka sa kuɗinsu na ajiya a wannan hukuma. Kuma Allah cikin ikonsa sun tara kuɗi naira miliyan 747, kamar da ya yi bayani wancan karo da muka yi bikin shigowa wannan gida. Allah cikin ikonsa, wannan bayani da muka yi da tausayawa ga al'ummar jihar Zamfara, mun yi bayanin cewa akwai kuɗi waɗanda ake bin wannan hukuma, kamar na ambata, miliyan 747. Kuma cikin waɗannan kuɗi waɗanda akwai ƙasa miliyan 92, ana neman kuɗi naira miliyan 655. Wannan bayani mun kai mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal, kuma mun yi sa'a Allah ya albarkace mu da gwamna wanda ke jin shawara kuma yake tausan al'ummar jihar Zamfara. Duk da waɗannan kuɗi da ake magana sun ɓace miliyan 655, ba lokaci ne suka faɗa suka ɓace ba. Waccan gwamnati ita ta yi wannan abu na awon gaba da waɗannan kuɗi naira miliyan 655. Kuma mun kai mai wannan kuka cewa al'ummar jihar Zamfara ba su da kowa sai Allah, kuma shi suke dibi. Muna roƙo cikin wisdom nashi, don Allah ya taimaka ya biya al'ummar jihar Zamfara waɗannan kuɗaɗe. Mai girma gwamna ya alƙawali cewa in Allah ya yarda zai biya waɗannan kuɗaɗe, amma zai kashe waɗannan kuɗaɗe gida uku. Ya ce zai fara biya Disamba, ƙarshen Disamba zai fara, zai kuma biya na biyu ƙarshen Janwari, zai biya na uku ƙarshen February, watan 2 kenan. Yau mun waye gari cikin farin ciki kamar wargi. Director Finance ya kira ni ya ce, "Mai girma chairman, alƙawalin nan da mai girma gwamna ya yi, an kirawo ni jiya an jaddada wannan alƙawali. Mai girma Accountant General ya nuna man cewa gwamna ya ba da approval na wata 3, a fara biya daga wannan wata na Disamba, a biya January, a biya February, Kuma abun farin ciki, magana ga da nake gaya maka, mai girma chairman, kuɗi sun shigo account ɗinmu naira miliyan 218. Gwamna ya fara cika wannan alkawali da ya yi. To ina so in sanar ma al'ummar jihar Zamfara cewa mai girma gwamna mutum ne mai tausayi, mutum ne mai jin kai, kuma mai saurare ga duk wani abu da aka zo mai da shi na gaskiya. Yau muna godiya ga mai daraja gwamna da ainihin al'ummar jihar Zamfara bisa ga haƙuri da suka yi na barin waɗannan kuɗi kusan shekara 4. Yau Allah cikin ikonsa mai daraja gwamna ya fara cika wannan alƙawali nashi. Idan mun ka haɗa waɗannan miliyan 218 da 90 da wani abu, muna da kusan miliyan 300 da wajen goma ga akawun ɗinmu. To muna taya al'ummar jihar Zamfara, hususan waɗanda suka ajiye kuɗi a wannan ma'aikata ta hukumar aikin hajji, kamar da na ambata, tun daga 2019, 2020, 2021, 22, 23. Allah ya albarkace su da samun mai daraja gwamna mai tausayi, kuma ga kuɗi ya bada. Kuma waɗannan kuɗi, in Allah ya da, za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa duk wanda ya bada kuɗi asusun ajiya ta yi ga wannan hukuma tun daga shekarun na ambata huɗu, in Allah ya da, daga nan zuwa watan 2 kowa za mu biya shi. Amma yanzu ba ajiye waɗannan kuɗin za mu yi ba. Za mu yi meeting in Allah ya da da ciyamuma da AROs idan aka koma aiki ranar Talata. Amma wajibi ne musamman al'ummar jihar Zamfara bayanin halin da wannan wuri yake ciki, kamar yadda muka shigo da kuma yau da muka waye gari muka tsinci kanmu cikin wannan farin ciki na cewa waɗannan kuɗi za su koma ga hannun al'ummar jihar Zamfara. To a nan kwamishin jiya mun yi meeting cikin waɗanda suke bin wannan hukuma kuɗi na shekara 4. Mun ga cewa akwai waɗanda har yau da suna bin waɗannan kuɗin ba su ce ƙala ba, sun bar kuɗin nan, kuma bana sun yi ƙoƙari na sa kuɗi, suka nuna niyyar su ta tafiya aikin hajjin bana. To mun yi shawara a munan management, idan mun ka zo biyan waɗannan kuɗi, tunda ba gaba ɗaya aka ba da waɗannan kuɗi ba, za mu yi ƙoƙari mu zaƙulo waɗannan mutane. Duk wanda adda kuɗi ko shekara ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu, amma bana ya daure ya sa wani abu, to muna shaida ma al'ummar jihar Zamfara za mu yi ƙoƙari mu fara biyan su kuɗaɗensu gabaki ɗai. Ko nawa mutum ke bi, in miliyan 1 haka bi, in miliyan 2, in miliyan 2 da ɗari tara, in 500 haka bi, in 200, amma ka bar su kuma bana ka yi deposit ɗin kuɗi, to za mu ƙarfafa maka mu fara biyan su waɗannan kuɗaɗe domin mu taimaka musu su samu damar sauke farali da kuma nuna alhali da sun kai na barin waɗancan kuɗi, kuma ga deposit suna da shi da shekara 4. To waɗannan su za mu fara biya waɗannan kuɗi. Idan muka biya su, cikin waɗannan kuɗi in sun rage, to za mu dawo kuma da wanda adda niyyar tafiya da wanda bai da niyyar tafiya, su ma za mu dawo kowa za a biyan kuɗin shi. Mai girma gwamna standing order ce ya bada, ba za mu komawa wuri ne ba neman kuɗi. Ƙarshen wata na yi, darakta finance zuwa ɗaya zai wurin AG an so kuɗi, wani wata ma haka. Su muna so mu haɗa al'ummar jihar Zamfara waɗanda ke da niyyar zuwa Makka su garzayo su biya kuɗinsu. In ma suna da kuɗi nan wurin, muna ba su tabbacin da albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam mai girma gwamna zai biya kowa kuɗin shi. Kamar da na ce, yanzu wannan kwamishin mai daraja gwamna yau ya bata kuɗi kamar da ya alƙawali naira miliyan 218.
Cikin waɗannan 655 kuma, kamar na ambata sadda muka zo buɗe wannan gida, akwai sauran kuɗi na 2 miliyan za mu haɗa da su su kai 310, wanda za mu fara biyan alhazai in Allah ya yarda da zarar aka koma hutu. Amma za mu zanna, kamar na ambata, da kantomomin ƙananan hukumomi 14 da AROs, mu ga hanyoyin da za mu bi mu ga cewa waɗannan kuɗaɗe da mai daraja gwamna ya bayar sun kai ga hannun mutanen da suka sa kuɗi a wannan wuri. Kuma duk wanda zai zo ce yana bin bashi, ya tabbatar da in zai zo wurin ƙananan hukumomin da ya ba wannan kuɗi, ya zo da wannan littahi wanda shine kamar Hajji scheme nashi, littafin shaida cewa ya ba da kuɗi wannan hukuma. Kuma mu muna da record ɗin kowa muna da. Wani ko ya zo da littafi, idan suna ne bai cikin record ɗinmu, is azun mu kuɗi ne ba su hannunmu. Amma duk wanda suna ne ke cikin Hajji Commission, muna ba da tabbacin Allah da za a ba kowa kuɗin shi. So kamar na ambata, muna kira ga al'ummar jihar Zamfara kada su ji tsoro, kuɗinsu ₦10 ba za ta yi ciwon kai ba. Mun yi shiri wanda yake yan Allah da wannan shiri da muka yi, ba ma tunanin ₦10 ta al'ummar jihar Zamfara za a yi wani wuri da ita. Kamar yadda muka yi meeting da AROs, na gaya musu a matsayina na shugaban wannan hukuma, ko ni na ce su kawo man ₦10 cash, in mutum ya bani ya ba banza. Idan ka kawo ma director finance ina ₦10 cash, ko ₦1,000 ko miliyan 1, ka ba banza, drop za a yi. Idan an ka yi drop ɗin nan da sunan Zamfara State Hajj Commission aka ba director finance, babu inda zai kashe waɗannan kuɗi sai dai sa su ga asusun ajiya na Zamfara State Hajj Commission. Wannan asusun ajiya yana Zenith. Na faɗa ma manajan Zenith, ko ni na zo na ce ina son kuɗi a bani, kar a bani kuɗi in ba Nigeria Hajj Commission za a tura waɗannan kuɗi ba. So waɗannan kuɗi na al'ummar jihar Zamfara an riga an securing nasu, babu ₦10 wadda za su salwanta. Su kuma waɗannan kuɗi da ake magana, waɗanda mai girma gwamna ya alƙawalin zai bada, waɗannan kuɗi suna Jaiz, suna account ɗin Jaiz. Wannan kuɗi su kuɗi ne na al'ummar jihar Zamfara waɗanda za a yi ma refund, wato waɗanda za a maida ma da kuɗinsu. Ba mu haɗa su da kuɗinmu na wannan shekara ba. Ba mu yadda ma kana bin kuɗi ba mu ce bari a cire ke a cika maka. A'a, za mu ba kowa kuɗin shi da su. In mun ba kuɗi da kwana guda ka ji kana da sha'awar dawowa da su, ka dawo ka ba mu fresh. In ba ka da sha'awa, ka tafi da abinka. Sai ɗayan banki da muke da shi, wannan banki ne namu na yau da kullun. Don mai girma gwamna ya ba mu cash allocation, za mu sa da wannan banki. Shi ɗaya muke da access da shi na taɓawa, amma bayan shi waɗannan bankuna ba mu da access na taɓa su, domin kuɗi ne ba namu ba, kuɗi ne na al'ummar jihar Zamfara. So al'ummar jihar Zamfara, ina ba ku tabbaci kamar da faɗi, kuɗinku a ƙarƙashin jagoranci mai daraja gwamna ya riga ya secure waɗannan kuɗi naku kamar yadda ya ja mana kunne. In Allah ya yarda ba za mu je da ₦10 na wuri ba. Kuma muna ƙara taya al'ummar jihar Zamfara, hususan waɗanda suka bada kuɗi na asusun ajiya tun daga shekara 4 da suka wuce, samun kuɗaɗensu da mai daraja gwamna. Kuma muna mai daraja gwamna addu'a, wannan abu da ya yi kusan ba a taɓa yin shi ba a tarihin jihar Zamfara, a canye kuɗin mahajjata, gwamna ya zo ya yi tsaye ga cewa an biya su. So wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. So muna godiya ga mai daraja gwamna bisa ga wannan namijin ƙoƙari da ya yi na ganin ya ceci al'ummar jihar Zamfara, musamman waɗanda suka sa kuɗi na asusun ajiya shekara 4 da suka wuce. So muna godiya ƙwarai da gaske da wannan dama da kuka bamu domin mai al'ummar jihar Zamfara bayanin halin da Muka samu kanmu yau na farin ciki a wannan hukuma. So a madadin 'yan uwana kwamishinoni da kuma part-time members da daraktocin wannan hukuma, muna godiya ƙwarai da gaske ga 'yan jarida domin wannan dama da kuka bamu domin gaya ma al'ummar jihar Zamfara halin da wannan wuri yake ciki. Wassalamu alaikum.